Mu je mai kyamara.
Salati 10 ga annabi. وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ya ji kan sarki Alhaji, zuriyarsa Allah ya musu albarka, abin da ya shuka na alkhairi Allah Ubangiji zartar da shi ila yawmil qiyamati, Allah ya kai masa ladan wanda suke makafinsa kuma Allah ya taya su riko. Sarki Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Jihar Kano Allah zaune da ita lafiya, ƙasar mu Najeriya Allah zaune da ita lafiya. Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya samu gama lafiya. Wannan taro Allah ya sa masa albarka.
Wanda suka zo daga nesa, Allah ka mai da su gidajen su lafiya. Allah ba mu lafiya, zama lafiya. Allahumma bi rahmatika ummana waqfina sharra ma hammana wa ala al-iman al-kamil wa kitab wa sunnah tawaffana wa anta radin anna yaghfir Allahumma lana wa liwalidina wal mashayikhina wa li ikhwanina fillahi ta'ala ahya'ahum wa amwata wa li khafati al-muslimina ajma'in. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Allah ya taimaki sarki. Yau shekara 93 aka yi irin wannan taro na buɗe wannan gida mai albarka. Munasabar buɗe wannan gida, Sarkin Kano Alhaji shi ne ya shirya tsarin yadda za a yi a buɗe shi saboda a samar wa da mutanen jihar wannan gari namu mai albarka ruwan sha bayan an samar da wutar lantarki. Tun daga wannan lokaci masarauta ba ta sake zuwa wata biki ko wani abu da ya abin nan ba sai shekarar 1990. Mai martaba Sarkin Kano, Allah ya ji kansa, Allah ya sa yana cikin rahamar Allah, ya sake zuwa ya ziyarci wannan gida don ya duba ya ga ingancinsa da kuma yadda za a inganta ba da shi. Sai kuma yau ɗin nan a munasabar cikar shekara 70 da wafatin Sarkin Kano Alhaji, Ubangiji Allah ya sa yana tare da manzon Allah. Mai martaba Sarkin Bichi ya kawo ziyara ya ga irin ayyuka na alhairi da irin ayyukan da aka yi, ɗawainiya da jama'a da kulawa da su, kuma ya ga halin da wannan waje yake ciki, domin mu ci gaba da yi masu addu'a kuma da samun hanyar da za mu yi a ɗora a kan ayyukan da suka tafi suka bari, kamar yadda sarki aka saba. Allah ya taimaki sarki. Zan gayyaci yanzu wanda yake riƙon gidan nan, wato MD na wannan gida, wato Garba Ahmad Bichi, kuma dagaci a masarautar Bichi, ya zo ya yi mana jawabin yadda gidan nan yake da kuma tarihinsa. Allah ya taimaki sarki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina mai amfani da wannan rana da wannan lokaci da nuna godiyarmu da farin cikinmu da yau Allah ya kawo mana mai martaba Sarkin Bichi domin ziyartar wannan matatar ruwa mai albarka. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya ji ƙan Sarkin Kano Alhaji, Allah ya ji ƙan Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, Allah ya ji ƙan mai babban ɗaki. Allah ya taimake ka. Wannan matatan ruwa ta ɗaya daga cikin matatan ruwa guda biyar da hukumar ruwa take da su. Ita ake kira matatar ruwa ta farko. An gina ta a shekarar 1938. Mai martaba Sarkin Kano, mai martaba Sarki Alhaji, shi ya kawo ziyara wannan guri lokacin da ake gina a gidan wuta a wannan guri. Akwai rami da aka samar domin amfani da ruwan cikin ramin domin sanyaya injinan wuta da aka kafa wannan guri. Ganin wannan rami, mai martaba sarki a wannan lokaci ya nemi a gina mai katafariyar matatar ruwa da za ta ba al'ummar Kano ruwa. A wannan lokaci Kano ba ta da yawa. An yi lissafi da ƙididdiga na capacity na plant da za a gina. Aka cimma matsaya a kan a gina matatar ruwa mai iya ba da ruwa lita miliyan 20 a wannan lokaci a shekarar 1927. An sa harshashin gina wannan matatar ruwa a shekarar 1928. Da yake aiki ne na magabata da ba wasa da kuma kulawa, shekara 3 kawai aka ɗauka aka kammala wannan aiki, kuma al'ummar Kano suka fara amfani da ruwa daga wannan matata. Wannan matatar ruwa ita ce take ba da ruwa tun daga shekarar 1938 har zuwa 1974. A wannan lokaci Kano ta bunƙasa, ta girmama, Masu buƙatar ruwa suna da yawa. A lokacin tsohon gwamnan soja na wannan lokacin, marigayi Alhaji Audu Bako, sai aka yi tunanin a samar da wata matatar ruwa da za ta taimaka wa wannan da kuma a samu ƙarin ruwa. Ita ce aka gina ta a shekarar 1974, wacce muke kira matatar ruwa ta biyu. Duk a wannan lokaci wannan matatar ruwa ita ce take aiki wacce take ba da ruwa. Yanayin ƙaruwar mutane wajen shekarar 1991, sai aka ce matatar ruwa ta biyu da wannan dukkan su biyun sun yi kaɗan. Shi ne aka gwada samar da matatar ruwa ta uku wacce ake kira Third Water Works, mai adadin ba da ruwa lita miliyan 90. Ita kuma ta biyu mai adadin ba da ruwa lita miliyan 120 ya zuwa 1991. Da a wannan lokaci da wannan matatu uku ake ba al'ummar Kano ruwa. To amma saboda yau da kullum yanayin girman jihar Kano, ruwan da ake samu da wani matatu uku ya kaɗan. Sai aka lura akwai buƙatar a sake samar da wata matatar ruwa. Shi ne aka samar da matatar ruwa ta Tamburawa mai adadin ba da ruwa lita miliyan 150 lokacin tsohon gwamnan jihar Kano na wannan lokaci, Malam Ibrahim Shekarau. Bai tsaya a nan ba, ya ƙara duba arewacin Kano a ƙara samar da wata matatar da za ta ƙara wa Kano ƙarfin ruwa ta ɓangaren Rijiyar Lemo, Kurna da Bacirawa. Wannan shi samar da matatar ruwa ta Wudil mai ƙarfin adadin ba da ruwa na lita miliyan 75. Ina so amfani da dama na sanar mai martaba sarki wannan matatu biyar dukkanin suna aiki banda wannan ta farko. Daina aikin wani matata ya biyo baya na sakaci daga manya a baya, wanda ni shaida ne lokacin da muka ziyara za a yi sabuwar intake wacce a ƙasar Faransa za ta gina. Magana ta farko shi ne a gyara na gida. Babu buƙatar sabon abu, a gyara tsoho tukunna. Amma rashin goyon baya a lokacin da ban samu ba, ba yadda zan yi, haka na haƙura. Wannan kuɗi da za a kawo a gina mana wannan matatar ta Faransa, nawa ne nan gidan yake buƙata da za a gyara, da za a ce tsohuwa ce? To amma da yake Allah mai iko ne, gashi Allah ya kawo ni a matsayin manajan darakta. Ina son sanin martaba sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Wannan matatar ta kai shekara 8 ba ta aiki, amma ina da hanya guda biyu da zan gyara ta. Ina da kuɗaɗe na shigo mun daga African Development Bank. Zan amfani da wannan kuɗi in gyara wannan matatar ruwa ta dawo aikinta. Na faɗa, na nanata, wannan matatar ruwa ita ce a gabana. Lokacin da nake zama da Turawan Faransa, na ce duk abin da za ku yi ba za ku burge ni ba sai kun gyara nan gidan. Shi ne babban buƙatata. Ba sabon intake ce ta dame ni ba. A raya abin da magabata suka yi a baya, sannan sai mu ɗora mu kuma mu sabo. Ina son sanin martaba sarki da izinin Allah lokacin da mu gyaran nan za mu sanar a zo a sa albarka lokacin da za mu buɗe ta. Ne wa Allah godiya da Allah ya kara martaba sarki shaida abin da muke ci dan ma ba lokaci. Na so martaba sarki a ce an samu dama an kewa ragowar katafarun matatan ruwa da muke da su domin a shaida ƙwazon da ma'aikatan wannan ma'aikata suke yi wajen ba al'ummar Kano ruwa. Muna godiya, Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya taimaki sarki. Na amfani dama kuma nemi martaba sarki a amince mun yadda harkoki na mu zagaya domin a ga abin da wannan gida yake ciki. Allah ya ƙara sarki lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ta masa shi. Idan mai martaba sarki ya duba tsarin yadda ginin yake, wanda ake cewa Mahadi ka ture, to in Mahadi ya zo jaddada wannan ginin zai yi. Wakilan Mahadi sun riga sun gama kafa shi. Allah ya taimake ka, kamar yadda mai girma MD ya roƙa, ran sarki ya daɗe, za a zagaya a ga ayyukan da aka yi na alheri. A wannan lokaci abin da MD bai faɗa ba, sanda aka yi bikin ƙaddamarwa, mutanen da suka samu halarta sun kai mutum 50,000. Kuma wannan matata ita ce ta farko irinta ta ruwa a yammacin Afirka wacce Turawa suka gina, aka gyara ta, za ta yi aiki fiye da waɗanda aka gina bayanta saboda nagartar aiki da aka samu da kuma yadda. To Allah ya taimaki sarki, yadda MD ya roƙa, za a zagaya, za a duba a ga ayyukan da aka gabatar. Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Gyara alherin zaki. Dama da hauni lafiya.
To ba matsala. An tashi. Ɗaukawa, ɗaukawa, takawa, ɗaukawa.
Da ƙara lafiya.
Sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Wannan shi ne lokacin da aka gama matatar ruwa a tambarin da aka kafa na buɗe wannan abu a wannan matatar ruwa. A fara aikin ta 1 February a Najeriya 1939. Wannan su ne abokan aikin da suka gabatar da wannan aiki tare da iyayenmu da kakanninmu wanda su ne suka kula aka Waziri Madaki Mamuda da Galadima Abdulkadir da Ma'aji Abdullahi, wanda su ne suka abokantaka tare da wannan Turawa Mr. Cox, wanda su aka yi wannan aiki da Mr. Alexandra lokacin da aka gabatar da wannan. Wannan lokacin ne mai martaba sarki, Allah ya rahama gare shi, da ke kallon buɗe wannan matatar ruwa. Na amfani da dama mai martaba sarki ga inda ruwa ke shigowa.
Hanya, hanya. Hanya, hanya.
Takawa sannu.
Takawa sarki. Takawa.
Gafara. Gafara.
Lokacin da aka gina matatar ruwa, an yi maɗaukar ruwa da aiki da akwai rijiyoyi wanda ake kira number 8, number 9, number 11, number 10. Wanda ruwan da ke gina da takwas shekarun gona kuma su shiga wannan rijiyoyi na farko. An za a sa sinadaran tace shi, kuma daga nan kuma sai a gangara waɗancan kalafuna da suke son a ƙara tace shi a cikin tanki a ja shi ruwa. Amma abin takaici da Allah shi mai martaba sarki shekarun baya abokan aiki faɗi da gudanar da rijiyoyin
Biyo baya, mu je waje, mu je waje, mu je waje. Mu je waje masu mu juya, mu je waje.
Kun san juya a ku bar masu waje, bar masu hoton su riƙe.
Ai tun da ba su shiga gaba ba.
In ya tashi, in ya juyo sai su a dai rage mutane
To.
Gidan ko kwanci ya cire sun zo sun yi shi.
su.
Wannan ta shafi shi ne wajen ba shi hanyar shekara 6 ba aiki. Kuma ɗan abin da za a yi ta kara karya ba, aka yi sakaci na abokan aiki aka barta ba ta aiki. Insha Allah za mu dawo ta bakin aiki ba ta ci gaba da aiki. AFD, akwai kuɗi da suka bani na gina sabuwar maɗaukar ruwa. Sun bani $64 million da gwamnati da ta kai mu ya na gina wancan. To sai nake so a cikin wannan 64 million a fara gyara shi matatar. To mun tattauna
Kuma na
da ce ni abin da amma sai an fara wannan mu fara wancan.
Shi kansa
Shi kansa ba za a fara.
Shi kansa Wannan abun baya ka to kawai ka juyo.
Hattara. Hattara alheri. Hattara. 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 Takawa sannu. Ɗaukawa sannu. Gyara gaban takawa.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara sarki lafiya.
Ɗaukawa. Hattara. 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 Gangare sauka. Gangare sauka. Ɗaukawa.
Takawa. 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 Takawa.
Ba da hanya. Allah ya sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Wannan abubuwa da ake gani su ake kira pressure filters. Su ne suke tunkuɗa ruwan da kansu zuwa ƙwaryar birnin Kano. Kowane ruwa bayan gama tace shi an tara shi a tanki, to daga nan akwai famfuna a ciki za su jawo ruwan sai su saka a cikin wannan filtoci ga su wajen guda 30. To su ne ƙarfin famfon da ke turo ruwan da ke saka musu yake kuma aika al'umma ruwan. A ƙasa ce a ciki da ake ce mata filter media, kowace filter haka suke a ciki. In aka sa ta za ta kuma shekara 3 ko a buɗe an wanke ta. Lokacin da aka buɗe, to za a yi ƙoƙari a sake dubawa, wacce ta ragu a ƙara, wacce ta lalace a fitar, sannan a cigaba da aiki da filtoci. Kuma tun da aka fara aiki da su tun shekarar 1938 har yau ɗin nan suke aiki. Lafiyar su lau, ba abin da ya same su, sai dai a sabis a cigaba da aikin su. Daga nan ake ɗiban ruwan a birnin Kano. Wanda a wannan lokaci ruwan da ake amfani da shi Kano gaba kaf sakamakon mai martaba sarki ya kasance shi ya amfani da ruwan. Ina alfahari da wannan dukkanin abin da ake gani aikin mai martaba sarki ne shi ya wannan aiki. Allah ya ƙara ma lafiya.
Mazge, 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 mazge.
Mu je. A shi kenan, shi kenan. A za a ji a yi sai. Da cido. Biro.
Kaga? An ka ƙara tawa zan tokare ka. An gama ne?
Ɗaukawa. Takawa.
Takawa. Za ki ɗaukawa. Takawa.
Za ki ɗaukawa.
Za ki ɗaukawa.
Takawa.
Takawa. Takawa.
Takawa.
Za ki ɗaukawa.
Taho gaba, taho gaba.
Za ki ɗaukawa.
Takawa.
Takawa. Takawa. Za ki ɗaukawa.
A'a.
Za mu gyara su, wasu gyare-gyaren za mu haɗa su gaba ɗaya. Amma lokacin da nake magana, matatan ruwa da mai martaba sarki ya gani wacce ake amfani da ita, yake zo duba aikin gani kan shi ma a yi nan wacce za mu haɗa ruwa. Allah ya ka tarihi ya zo bayanin da aka mana kenan wanda suka shaida wannan lokaci da aka yi tattauna akan wannan matatan ruwa. Allah ya ƙara mana.
Mazgaye alheri.
Za ki ɗauka.
Takawa.
Takawa. Ɗaukawa.
Takawa.
Takawa. Takawa.
Za ki ɗaukawa sannu.
San inda za a
Za ki ɗaukawa.
Sarki to, sarki to.
Takawa.
Babu shaddun.
Ɗaukawa. Takawa.
Ɗaukawa.
Kara mai.
Za ki ɗaukawa. Ɗaukawa sannu.
Dama da hawan
Takawa. Takawa sannu.
Dama da hawan lafiya.
Za ki ɗaukawa. Takawa sannu.
Ɗaukawa.
Takawa.
Takawa.
Za ki ɗaukawa sannu.
Takawa.
Takawa sannu.
Za ki
Za ki ɗaukawa sannu.
Takawa.
Za ki ɗaukawa. Takawa sannu.
Ɗaukawa.
Takawa sannu.
Takawa.
Yi wannan haka. MD ƙaraso nan. Bismillah.
Eh, Allah ya sarki ya ƙara cikin lafiya.
Nan za ka dawo an gyara.
Allah ya taimake. Wannan shine gidan baturen shi Mr. Alexandra lokacin da ake gina makarantar shi anan ya zauna da shi da iyalinsa. Eh, mutumin Ingila ne. Sai da aka gama.
Shi zan nace kai ma za ka dawo.
Eh, Allah ya taimake ka.
Ai a kusa yake.
Ni ma na kusa, Allah ya taimake ka. Wanda aka yi sabbi suna can a ciki nake, Allah ya ƙara ma lafiya. Wannan shine gidan baturen.
Gidan da ne sosai.
Eh, gidan gini ƙwarai, Allah ya taimake ka. Na ginin da a nan yayi rayuwarsa. Sannan kuma da ma'aikatansu ma ga nasu ɓangaren can shi ma da aka gina musu. Amma yanzu duk ma'aikatanmu ne a cikin gidajen.
Koma gefe.
Eh, akwai mutane a ciki. An yi monetization da an sayar da gidajen, an sayar da ma'aikata.
Ai kawai.
Kawai. Monetization da aka yi. To ai akwai muna da manyan akwai su manyan
Kai kana neman sa ne?
eh, duk mun zama ɗaya mu da su, Allah ya taimake ka.
Sai dai a kawo, sai dai a taho da magani.
Ni ma ke duk muna so ana amma ba sa taɓa kowa, Allah ya taimake ka. Eh, da yake nan rafi ne nan kogi ne nan ba kogin Cala shi ne a baya. Ana gangara to anan kogin Cala yake ya tafi har Guru Maiduguri, Allah ya ƙara ma lafiya.
Mazgaye, mazgaye, mazgaye.
Na gaya masa mu je sai mu samu sai mu je.
Gaishe ku, gaishe ku.
Ɗaukawa.
Ɗaukawa.
Za ki takawa sannu.
Lafiya mai nasara. Ɗaukawa.
Mazgai alheri.
Mazgaye.
Mazgai. Za ki ɗaukawa.
Hattara mai nasara. Hattara mai nasara.
Yaya? Ni da zaka aike ni.
Sai su ɗan buɗa. Ku baɗa, ku koma ba sauka da
Da aminci su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, yan uwa da duk muka taru a nan, da mutanen wannan gari duk muna cike da murna da farin ciki da Allah ya sake kawo mu nan, da iyaye da suka taka. Mun gode wa Allah da ya kawo mu ma muka taka inda suka taka. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. To a labaran da muka ji wajen masu labarai sun ce wannan matatan ruwa an buɗe ta lokacin Alhaji, amma an fara ta tun lokacin Sarkin Kano Usman na biyu. Shi ma Allah ya sa shi a wannan lada. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. An ce lokacin da aka gina wannan matatar ruwa kuɗi 300,000 ne fam shi aka yi amfani da shi aka gina ta a cikin shekara 3, kamar yadda shugaban matatar ruwan nan ya faɗa na yanzu. Kuma ga aiki nan mai kyau ya jawo yau shekara da shekaru ya zo kamar yau aka yinsa, in banda tsaiko da aka samu na daina aikin, kai baka ce wannan ginin ya yi shekara 70 ba. Alhamdulillah. Muna yi wa iyaye da kakanni addu'a da suka shiga cikin wannan aiki na girma da daraja. Allah ya saka musu. Mu kuma Allah ya sa mu a cikin lada. Allah ya ba mu damar ma ɗora wani abu a kai. Na ganin kada in cika ku da surutu. Abinda zan faɗa duk kusan ba manajin darakta ya riga ya faɗa. Sai a ci gaba da addu'a. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Sai ɗan kira da za mu yi da wayanda suka tarar da wannan gwamnatocin da suka biyo baya su taimaka su ga wannan matatar ruwa ta dawo aiki, ta fi yadda take da. Wannan shine abin da za mu yi musu su magabatan da yadda suke na godiya. Bai kamata a bar wannan waje yadda yake ba, baya aiki. Allah ya ba wanda za su yi ikon yi su yi ɗin. Su kuma wanda suka rasu suka assasa wannan, Allah ya ba su lada. Allah ya sa suna aljanna. Mu ma Allah ya sa mu a cikin ladan nasu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم. صلوا على النبي. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya ji kan sarki Alhaji, Allah ya ji kan sarki Ado Bayero, Allah ya ji kan magabatan mu gaba ɗaya. Muna addu'a Allah Ubangiji yadda ya kawo mai martaba sarki lafiya, Allah ya mai da shi lafiya da tawagarsa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
Okay, to. An gare sa. An gare sa. Ɗaki takawa. Ɗaukawa. An gare sa. Gaishe ku. Gaishe ka. Gaishe ka. Gaishe ka. Gaishe ka darakta. Gyara Allah biya maka buƙata.